Yadda za ka samu kuɗi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A koda yaushe ni ne naku Ɗale Idris Kadage. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. So wannan bidiyon zai baka dama a duk mutum ɗaya idan ka gayyato kuma ya yi upgrade, za a baka ₦500 a sakamakon kai ne ka gayyace shi. So wannan hanya, ko in ce wannan website, yana da matuƙar muhimmanci. Don haka kawai ka tsaya ka ga yadda za ka yi tun daga farko, a kar ka tare ko gu ɗaya. So sai mu je mu fara aikin. Kafin mu ce kai ga wannan bidiyon, kar ka manta da baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. So na gode, sai mu fara aikin. Zan aje maka wato link na wannan website a ƙasan description. So wannan link ɗin ana buƙatar idan dai ka je ka yi register, za a baka account number ne kai tsaye da zaka iya yin kasuwanci a ciki. So wannan kasuwancin, kamar misali ka dinga sayar da data. So idan zaka sayar da data a farashi ne mai arha, so ka gan ka sa kuɗi, duk wanda ya maka magana zai siya data. Idan 1 gig ne za ka siyar, so za a caje ka wato ₦230. So kaga wannan hanya za ta yi matuƙar taimaka maka, za ka samu alheri sosai. Sannan kuma duk mutum ɗaya da idan ka gayyato, inda har wato ya yi upgrade, za a baka wato ₦500 nan take. So idan har kuma kai idan za ka yi upgrade, za mu nuna maka tun daga farko. So yanzu misali wannan link ɗin shine da na aje maka a ƙasan description. So idan dai ka shiga wato link ɗin nan, kana danna link ɗin, sai ka ɗan jira ya wato searching. Inda yana yin searching, zai kawo maka fuska ne kamar haka. So da ya kawo maka wannan fuskar, za ka ɗan ja ƙasa. So kana ja, ga wani guri na inda aka rubuta wato sign up. Inda kana danna sign up, kai tsaye zai kawo maka zaɓi kamar haka. A nan gurin ana son ka sa wato full name. Misali za ka yi amfani da wato Yusuf Sani, misali Yusuf Sani. So a nan ana son ka sa username wanda shine zai kasance idan za ka gayyaci wani, za a baka wato username a matsayin referral code ɗinka. So yanzu misali za ka sa Yusuf Yusuf misali, sai ka ɗan ƙara da wayansu nambobi, misali 123. So idan dai kai haka, sai ka sa a nan Gmail, sannan sai ka ƙirƙiri sai ka sa number wayarka a ƙasa, sannan sai ka zo nan wajen address ka sa garinka. So kamar yadda kake gani nan kuma wato nan wajen referral username gashi nan. So a nan abin da zaka sa shine gashi nan kamar yadda kake gani, sunana ne a nan gurin, gashi nan ADDAILU, sannan sai 1. So kana haka, sai ka ja ƙasa a nan, sai ka sa wato password kamar yadda aka saba. Nan kuma wannan alamar tick da zaka gani, sai ka wato mishi ticking akai. So kana yin tick kamar haka, sai mu danna wato sign up. So yanzu bari mu cike wato bayananmu kamar yadda aka saba. Inda kana gama sa bayanai, zaka danna wato alamar sign up. So da ka danna sign up, an ce authenticating. So za a tura maka wato a link da zaka je kai verify a Gmail ɗin da ka sa. So sai mu ɗan jira yayi wato authenticating. So muna jira, muna jira. So kamar yadda kake gani, an ce an tura mana wato link da zamu je mu confirmation. So sai mu koma wato a Gmail namu. So kana zuwa Gmail, zaka ga wato an turo maka a link kamar yadda kake gani, gashi nan link ya shigo. So kana zuwa nan gurin, abin da zaka yi, zaka ɗan yi zooming. Idan ka yi zooming, ga wani guri nan inda aka rubuta verify. So da ka danna, zai ɗan yi verify kamar yadda kake gani. Idan ya kawo ka nan gurin, sai ka danna wato sign in. So kana danna sign in, kai tsaye zai wuce da kai cikin website ɗin, inda idan ya wuce da kai, zaka je kai downloading na application na Play Store. So kana zuwa, idan kai downloading na wato application na Play Store, so kamar yadda kake gani, gashi nan, ga username ɗin mu gashi nan a Yusuf123. So kana danna wannan a kan alamar Play Store, zai kai ka wato Play Store, ka je kai downloading na application ɗin. So tun anan ka ga gashi nan, a wannan shine dashboard naka. So a nan idan ka je ka yi login, sai mu je ka ga yadda za ka yi aikin. So misali ka je ka ɗauko Play Store application a Play Store, ka yi login, sai mu je ku ga yadda abin yake. So da ka wato ka yi login, zai kawo ka nan fuska ne kamar haka. Za ka ga account number na an baka, ga ta nan a nan gurin, sunan bankin Wema Bank. So yanzu misali kana son ka seta wato pin na transaction a cikin wannan application din shine. So idan ka danna wannan dashboard a layukan guda uku a nan kamar yadda kake gani. So a nan gurin idan za ka seta wato pin, za ka shiga wato setting. Inda kana danna setting, zai kawo maka fuska ne kamar haka. Ga wani guri nan da aka rubuta pin management. So idan ka danna, za ka sa pin ka yi saving. So yanzu mun riga mun seta wato pin a wannan account din. So yanzu misali kuma kana son ka yi upgrade na shi wato wannan application din, yanda idan har ka je ka gayyato mutum ɗaya, za a baka ₦500.
In dai har ya yi upgrade. So idan kana son ka yi upgrade, ya kasance za ka sa kuɗi, sannan za ka yi upgrade ɗin shi ₦1,000 ne kawai. So a yayin da ka zo ka yi recharging, ka yi deposit a cikin wannan account ɗin, ka sa kuɗi kamar yadda kake gani, ga wallet balance ɗinmu nan. So kana yin haka, idan dai ka sa kuɗi a ciki, so da ka zo kai tsaye zaka danna wannan dash a alamar guda uku. Kana zuwa ka danna upgrade ɗin nan, kai tsaye zai kawo maka zaɓi kamar haka. So da ka danna nan wajen, zai baka zaɓi cewa za ka yi upgrade ta wato gashi nan wannan zaɓin na farko shine za a caje ka 1,000. So idan dai ka danna, kai tsaye za ka yi upgrade, za a ce maka submit. So kana danna yes, submit, zai searching zuwa wani lokaci ɗan kaɗan, so za a maka upgrade. So idan kana son ka ɗauki link ɗinka da za ka gayyaci mutum ya shiga ta wannan website ɗin ya je ya register, shine za ka ja nan gurin kamar haka. Inda kana zuwa ka ja, za ka danna wannan alamar share ɗin. So da ka danna, zai kai ka cewa ka tura ta WhatsApp ne ko ta wani gurin. So kana haka, mutum in ya shiga wannan link ɗin, zai kai shi kai tsaye cikin website ne da zai register. Kuma in ya register, zai amfani da wato referral code ɗinka kamar yadda kuke gani, gashi nan sunanmu ne a nan gurin. So kamar yadda kake gani, wannan shine wato referral code ɗinmu a nan gurin kamar haka. So yanzu misali kuma a bayan kana cikin wato application ɗin, zaka siya data ko in ce zaka siyar da data. So yanzu misali gashi nan da aka rubuta buy data, kana zuwa nan misali sai ka yi select network. So da ka danna, misali MTN ne, sai ka taɓa. So kana danna, gashi nan a data type, da ka danna shi sai ka shiga na farko. So kana shiga na farko, gashi nan sai ka danna select plan. Da ka danna shi, za a baka zaɓi na nawa zaka siyar. So idan kana son ka tura ma mutum na ₦500, MB 500 ne, gashi nan za a caje ka ₦150 ne. So misali ka yi haka, sai ka sa number wayar shi wanda zaka tura ma. So yanzu misali za mu tura ma wannan layin 090. So kamar yadda kuke gani, ga number nan mun sa, sai ka danna wato a wannan alamar good ɗin. So kana dannawa, sai ka danna buy. So da ka sa, gashi nan an ce a nan sai ka sa transaction pin ɗinka guda guda biyar da ka saita a can gurin. So kana yin haka, kai tsaye zaka wato yi transaction, zaka tura wannan a MB. So kana turawa, nan take zai tafi. So mun gode, mun gode, sai mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba. Idan bidiyon na ya burge ka, ka danna min like. Na gode.